Ga dambe an taka tsakanin ɗan daba da shi da autan na Aisha.
Aminu sakatare, na gode, bai daina ba da halin girma. Fata ta ne Aminu na yi man hairi. Sakatare Aminu na yi min hairi. Fada mun kawo mu duniya. Na gode Alhaji Mato mijin Hajiya Kaka, bai na ba da halin girma. Allah ya saka Alhaji Sani alan wata. Wato an ƙaro har yau. Na gode kiyama Alhaji Aminu Goje, bai rena ba. Mai gida na kusa da na yaba. Tun halin arziki ya kai. A saurara, ga dambanan tsakanin shi Shagon Aisha mai ƙarfi daga ɓangaren Gurmada, sai shi ɗan daba autan ɗan banza, shi ne mai askin dada daga ɓangaren Jamus. Rauni ta kada karaya, Allah ya kare. Wata faɗuwa ta zowa ya ɗauki kaddara ya faɗi. Abdullahi dan mutanen Dadda, Abdullahi na Abdul Fata, halaliyar mutanen Dadda, Zazzau garin Jafar ɗan Isiyaku, Allah shi kan iya ɗan Aminu, na gode. To ga dambanan ne tsakanin shi ɗan daba autan ɗan banza, shi ne mai askin dada daga ɓangaren Jamus, sai shi autan na Aisha mai ƙarfi daga ɓangaren Gurmada. Alhaji Muhammad Jabto, abin da kai wani Allah ya saka da alheri.
To Allah ya saka mana kai da zuwa mana so, muna godiya. A gaya maka mai gidan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya iya kai. Kai dan daba. Ni wallahi, wallahi shi da ma faru ne a amare haba dan tsoro. Alƙur'anin Ubangiji dan ya da amana su ke da dan uwa su ke na barista alherin Allah ke wata fahimu. Na sanar ta wallahi ya. Na san.
Ga damben na an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan dawa da autan na Aisha.
Na jala ta ba a ga kwarama da kare tausa bayi a aɗan mutu a sake ɗauke shida. A wani wanda bai saba ba da wata rana. Akwai mutuwa ko tsuwa to kuma koyo da gobe na kamawa. Ta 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 ta. Na'am tashi. Goga maganin mai ƙarfi.
Ga dambe nan tsakanin mai ƙarfi Ali Zuma da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Allah ba mai rabo sa'a.
To dambe, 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 dambe. Kai aka jira a ba ofi.
Ɓangaren Jamus, sai mai ƙarfi na Ali Zuma daga ɓangaren Gurmaɗa. Mai gida ɗan Ghana, mai gida ɗan Ghana, maza magurban ƙarfe na Allah baka duniya, Allah baka duniya, sarkin yaƙi na Yasho da kewaye gaba ɗaya kwata. Mai gida ɗan Ghana ya ce, eh, mai gida ɗan Ghana ya ce biki ba ya same mu, mu mutunta mai tanadi, biki ya same mu, Allah wallahi. Na da baka duniya, sarkin yaƙi, sarauta farkon Nasir. Mai gida ya ce to amma barka da aiki. Wannan mai babban sako fa. A sha manyan mata maganin ƙananan mata, sun yi sa maganin mai haɗama tabbatar da kanya mai tsere mazan dawaki. A da amana wacce kake kira Hajara a bani mai an na an koma.
La ilaha illallah, aljanin Bahagon Nasarawa mai ƙarfin Ali Zuma, har yanzu dan bai yi gari ba. Ta amarya, la ilaha illallah, ya daidai, ya daidai. Aljanin Bahagon Nasarawa mai ƙarfin Ali Zuma, ga shi nan dai ana ta ɗauki ba da bi kare a sarkaɗe rauni, Allah ya tsare a ɗaya da kafa a yi dambe. Na gode sai layi dogon layi. A ga kuma mai gida na Abba Malu yanzu, Alhaji Khalifa Agogo, sarkin aiki na matar sunna, Rabbana ibadu tagwaye alherin Allah kai wa Alhaji Khalifa Abba Maliyar.
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi na akwai biki na Talata, akwai damben safe, za a ga bakin yan damba, muna nan muna yin su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya barka da zuwa. Kai baya nan. A ranar Lahadi kuma akwai biki na darakta a gidan ɗan gwari fura uban nan kayya. Ba yau ba, fura uban nan baya nan. Kai ga dan wannan ana shigowa na nan kuma yake baya nan, kawai yake baya nan. La ilaha illallah, ana mugun aiki a damben nan. Aljanin Bahagon Nasarawa mai ƙarfin Ali Zuma, ana mugun dambe, ana mugun dambe. Mai gida Adamu wani sai daga cikin damben amma na Amanu. Kai ya ne ana gurin mugun ai dambe ka zo ta amarya da ake yi yanzu na gwangwana sai kaya.
Ga dambe nan tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya sai Shagon Jango daga ɓangaren Gurma da damben ₦100,000.
Sun ce duk wanda ya bi da Shagon Jango a garin nan, a ba a ganin Bagon Nasarawa kana bi, babu autan Mamman kana bi, Silaka kana bi, autan Garba an wuce da kai, auren laifi an yi duro da kai, na Musa kana a ƙani na ne sai dai kara. A ƙani na ne an yi duro jiya. To, kun ba shiga fili na biyu ba a faɗa a dambe, in za a tsaya a dambe. La ilaha illallah. Turmin ku na farko fa, delete all. Delete all, turmin ku na farko, babu wanda ya laushi wani. Wala uban nan aljanin babu nasara ya shagu ya ce ado da na bige Shagon Jango, kana bigewa wallahi Ibadan ado, kana bigewa Ibadan ado. Wala uban nan na zito da ado. Na san fa kana neman anya ba ka ra mu gobe ko za ka ci adon nan. To ƙalubale na gare ku jamawa.
Ga damben nan dai.
Kalubale gare ku jamawa. Wani Allah na ado Ibadan. Ni uban nan suna ka ado biyu in ka bi da Shagon Jango. Ga ado Alaba, ga ado Ibadan. Kura uban nan kai ya sa. Shagon Jango Musa Ustaz ya ce, mu ba maganan ado, ya ce kuɗi ma da za mu rufe ka da shi. Ya ishe ka kura uban nan kai. Aikin fa da wahala, aikin ba daɗi, sanin aiki na da wahala. Kura uban nan kai ya sa ga na buɗe na sanna ihu.
Allah na dutsen nan, la ilaha illallah. Ba wanda ba kuwa zane su, zane su, busa musu, busa musu, mura uba ta ku ya shigo. Kana ina ne ta ku? Kana ina? Tare shi aljani ka gaban ya ƙarfi, tare shi, tare shi. Yawwa, mura uba, yaran nan sun daure ka wallahi ta ku. Wallahi sun daure ka. To, kun yi minti 1 da saƙon 32. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ga damban nan tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya na shema gwamnan dole. Da uban nan kai na Musa Ustaz. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Da uban nan kai ya sa hankalin direba kan siyari na nesa da buro kan kallo dan ba ya fara ɗaukar zafi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na rantse da Allah, ni na san da uban nan kai ya sa. Na rantse da Allah da ya halitta Annabi Muhammadu. Da uban nan Shagon Jago, na san inda za a ma illa. Wallahi tallahi na san gurin, amma kar ka bari a je gurin. Wallahi, wallahi kar ka bari a je wurin. Na san damban ka sarai. Wallahi in aka je wurin, wallahi tallahi, wallahi an samu matsala. Wayo ni Allah na, kun yi minti 2 da saƙon 5. Subhanallahi. Ga damban nan tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da mai Ibadan da kewaye. Kudawa sun ki zaman Ibadan saboda Shagon Jango. Jamawa sun ki zaman Ibadan saboda Shagon Jango. Ya ce to bari in tsallako in biyo ku a cikin naku, in zo muku ɓanna kuma in koma kuna gani dan dole ku ƙyale ni. Wani uban nan kai ya sa Bahagon ɗan Najeriya. Yaƙi ba sai da manyan bayi Bahagon ɗan Najeriya. Yaƙi sai da Bahagon mai Takwasara. Yaƙi sai da Bahagon Alkawoci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. Sauran ku saƙon 22 ku je hutun farko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma uban nan kai ya sa. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shagon Jango to Bahagon ɗan Najeriya. Wayo ni Allah na, wayo ni Allah na. Na uban nan kai ya sa. La ilaha illallah. Sauran ku saƙon 15. Na uban nan kai ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Jango sai na tuna da tambawa ne a Abuja. La ilaha illallah. Da nan bai rundi da kaga annabi Bahagon da sauran ku saƙon 8. Na uban nan kai ya sa. Wayo ni Allah na. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Ok, an sa, an sa, bari an sama. To, Shagon Jango zo. Shi ke da wani. To, tsaya nan ka tafi. Usulle, ba naka. To, ba, isna suna kana a cikin kawo shi nan. Ga sako, ‘yan kallo, Gurmaɗa, Jamawa, gobe damben Aurin Layi za a yi da shi da Inuwa, amma ciyaman cewar shi, Aurin Layi Inuwa kan ku ce mu daga damben ku. Cewar shi, ku da cire da bakin ka, sai in yi wa injiniya sai na ana su damben 100,000.
To jama'a, assalamu alaikum, maza da mata, babban da yaro wanda yake cikin wannan gida na nishaɗantarwa na wasan al'adun gargajiya. Ina muku kowa sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a, assalamu alaikum. Da fatan duk wanda ya zo gidan nan Allah mai da shi gida lafiya. To alhamdulillah, an fafata dambe a cikin wannan sabuwar shekara. Kowa ya sani, duk wanda ya ga autan na Aisha ya san cewa gidan ciyaman Ɓamɓarewa a Maraban Nyanya yake. In ma baka sani ba, kana ji a waƙar Yusufa, sarkin waƙa mu na jihar Lagos, ya faɗa, ya ce na Aisha ɓanɓarewa riƙe shi da kyau, kuma kowa ya san Zazu daga wajen Ali Zuma yake, kuma kowa ya san Bahari daga wajen Aminu Ɗan yake, Katsina kenan. Kowa ya kawo mana farmaki a cikin Alabar Rago Lagos da ɓanɓarewa da Ali Zuma da Aminu Ɗan Auta. Yanzu kuma Ibadan ce ta shigo ta kawo mana farmaki, ko ba haka ba? Mutanen Ibadan suka kira ni, jamawa suka ce wallahi yadda wannan ya kula masa bakin ciki a Ibadan, duk wanda ya ci shi sun yi alkawarin yi mashi ajo kyauta, ko ba su san shi ba. Yanzu nan suka kira ni saboda damben nan Isufa Ɗan Gulbi TV ana nuna shi live, kowa na gani. Yau Ibadan damben Lagos suka kalla, jiya Ibadan damben Lagos suka kalla. To don haka damben da za a buga gobe tsakanin Inuwa da Abdullahi na ɗan shiftin ɗin shi zuwa gobe. Wannan yanzu za mu haɗa shi da aljanin Bahagon Nasarawa, shi ma za su buga mana damben ₦100,000 gobe in Allah ya kai mu. Bayan aljanin Bahagon Nasarawa, Bahagon Autan Mamman na nan Najira. Bayan Bahagon Autan Mamman, Dogon Kaduna shi ma na nan Najira. Duk wanda ya ci masu Shagon Jango, Ibadan sun mashi alkawarin ajo kyauta. Kuma su ma jamawan Lagos su ma za su raka su sama na Ibadan. To don haka saƙonni da na ba da kenan. Shi ma ciyaman Fiyalo shi ma zai tofa albarkacin bakin shi. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ni kuma na kama sa masa 100,000 100 daga nan sai da aka ciwo a Shagon Jango.
To yanzu na shirin ciyaman, ni kuma zan yi tambaya a gare ka. Ka lissafa 'yan dambe guda nawa? Aljanin Bahagon Nasarawa ɗaya, Bahagon Autan Mamman biyu, ɗan gaba da uku. To shi kuma idan ya buge su, kai kuma kai ma sai ka alƙawarin kai kuma za ka mai ajo a cikin da su ma can sun ce in ya buge za a mai ajo. Shi ma sai ka ce mai ajo saboda shi ma ka ƙara mai ƙarfi. Haka ne mana. Sai ka ce in ya zo ya cinye wa'annan, ni ma so zan sa mai ajo, shi ma sai ya ƙara ƙarfi.
Kwarai kuwa.
Duk da na san ratsa wa'annan uku a fita. Amma dai ban san da yanzu ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni ba ni na ce zan mashi ajo ba a Ibadan. Jamawa su suka ce za su yi mashi ajo a Ibadan, kuma jamawan Lagos su za su ba su sapota. Don haka kuma gurmaɗan Lagos, idan wannan bawan Allah yanzu yadda ya ci yara biyu jiya da zuwan shi, yau ya ci mana babban nama mai masaukin baki, gobe ya ci wannan, ai ba sai na ce ku mashi ajo ba.
A ga nan Musa Hussein ya sako.
To ni an saƙon Musa.
Musa Hussein ya ce wannan ƙarfin da Goje ya tara da ka buge su gurma da sun fidda maka ajo sana kuma ya kaci nama kan koshi.
To shi kenan.
Kai Goje.
Damben mu kenan na gobe wanda za a buga a nan gida Aminu Ƙaura Goje a nan Alaba Rago, damben 100,000